Dangane da abin da ya shafi abincin da ya kamata ya dinga amfani da shi ko tufafi ko kuma abin sha haka.
To, eh, tabbas akwai nau'in abincin da ya kamata ya amfani da shi.
Na'am.
Kamar yadda kowa ma yana da kalan nasa, nau'in abinci, nau'in tufafi, nau'in abin sha, nau'in turare, nau'in sadaka.
Na'am. Haka.
To wannan kuma gaskiya ba mu zo da su ba, amma shi ma yana da nasa. Eh, shi ma yana da nasa. Kuma in Allah ya so ya yarda, inda rabo nan gaba zai ji nasa.
Na'am.
Kuma duk masu so a fidda musu za su iya sako tambaya.
Na'am.
Eh, insha Allah za a iya fidda musu da nasu nau'in abincin.
Na'am.
Eh, cikin ikon Allah za a iya fidda musu da nasu nau'in abincin.
Na'am.
Kowane ɗan adam yana da kalan tufan da ya dace da burjinsa, kalan sana'a, kalan launi, kalan turare, kalan hatta kansa abun da ya kamata ka yi amfani da shi wajen karya sihirin jikinka, kowane burji na da shi. Kuma kowane burji na da hatiminsa.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
To alhamdulillah.
Amma Allah da kowa idan yana so za ka iya magana ko ta WhatsApp mu fidda maka da naka. In kana so za a baka lokaci, sai a saka a cikin list, in layi ya zo kanka a fidda maka da komai naka, insha Allah ka je ka amfana.
Na'am.
Akwai kuma kowa na da kalan sana'a ko turare ko nau'in tufan da bai dace ya dinga sawa ba. Zai dinga ganin harkoki ba sa tafiya.
Na'am.
Kamar yadda kowane ɗan adam yana da kalan matan da idan ya aura zai samu buɗe da ɗaukaka. Haka kowace mace tana da kalan namijin da idan ta aura za ta fi samun buɗe da ɗaukaka.
Na'am.
Haka kowane mutum na da garin zama da ya dace ya je ya zauna don samun buɗe da ɗaukaka.
Na'am. Haka.
Insha Allah.
Alhamdulillah. To a baya ga wannan muna da tambaya akan aure.
Na'am.
Masu tambaya ne akan auren Hassan da Fatima.
To, a auren Hassan da Fatima,